إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Jimadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 11, 2024 miladiya, don ci gaba da karatunmu na littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikh Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shi zai zama majalisi na 49 a cikin jerin karatutukan wannan littafi, wanda wannan darasin yana ɗaya daga cikin wanda sauye-sauye da aka samu suka shafe shi. Kamar da aka sani, a ranar Lahadi muke yin sa, a ranar Lahadi muke yin sa tsakanin Magrib da Isha. To sakamakon sabon masallaci da aka samu, kuma ake so a sanya wasu darussa a cikin wannan sabon masallacin, masallacin Markaz na Nurul Huda, yasa aka samu sauye-sauyen darussa. Kasancewar ranakun darussan duka a cike suke, ba za a iya samarwa wancan majalisin wata sabuwar rana tashi ta kan shi ba wadda za a riƙa yin darasi a can. Dole sai dai a ɗauke na wani gurin akai wani guri. To sai aka dudduba da inda ake da darasi biyu, sai aka ɗauke guda. To haka aka har aka samu darussa guda uku a can a Markaz na Nurul Huda, kamar yadda aka sani. To yana ɗaya daga cikin darussan da aka ɗauke shine darasin da muke a wannan ranar Alhamis. Tunda nan darasi biyu muke yi, muna yi Alhamis, muna yi Lahadi, kenan dole za a ɗauke guda tunda biyu ake yi. To sai aka ɗauke darasin ranar Alhamis aka maida shi can, wanda za a riƙa yin sa a ranar Asabar a can. Sannan aka ɗauko na ranar Lahadi aka maido shi nan. An ɗauko na ranar Lahadi, wanda shine wannan darasin da za mu yi yanzu, aka maido shi ranar Alhamis. Ita kuma ranar Lahadin sai aka maye gurbinta da darasin Bulugul Maram, wanda Ustaz Abdulaziz zai riƙa yi, saboda ana son a samu madda ta fikihu, littafin da yake karantar da fikihu. To Fiqhul Muyassar kaga yana karantar da fikihu ne, ana son wanda zai maye gurbinsa shi ma ya zama fikihu ne. Shi yasa sai aka sa littafin Bulugul Maram, wanda Ustaz Abdulaziz zai riƙa yi a ranar Lahadi tsakanin Magriba da Isha'i insha Allah. Kenan a yau ba Fiqhul Muyassar zane, na ga yawanci kowa da littafin shi Fiqhul Muyassar, ma'ana ba su saurari sanarwa ba watakila, dan an tura sanarwa a rubuce da Turanci in kai Bature ne, da Larabci in kai Balarabe ne, da kuma Hausa murya in ma kai dankali ne ba ka iya karantawa, to sai ka ji da kunnanka. In ba ka iya karanta rubutu, to ga saƙon da murya. To amma kaga duk da haka wani bai ji ba, bai san ma an samar da sauyin ba. To da haka sai a yi haƙuri. Kuma shi sauyi dama haka yake, a duk lokacin da aka same shi wani sai ya samu yadda ba haka ya so ba, sai dai ya yi haƙuri. Da zarar an ce an samu sauyi, to wani zai samu yadda yake so, wani kuma zai samu ba yadda yake so ba. Sannan kuma shi sauyi idan aka yi shi, ko da shi ya fi zama alkhairi, a karan farko sai mutane sun ga kamar abin bambara kwai.
Sai sun ga abin kamar an yi shi, sai sun ji abin. Me yasa ka ga abin nan magabata idan aka zo musu da wani abu na sauyi ba sa saurin karɓa, ko da ko abin akwai alkhairi a ciki? Hatta tarihin musulunci in ka kalla, lokacin da manzo Allah ya zo da musulunci, duk da sun san waye manzo Allah, sun san matsayinsa, sun san gaskiyarsa, amma ba su karɓa ba da wuri saboda an zo da sauyi. Ba su karɓa ba da wuri sai da aka kai ruwa rana. To shi yasa duk lokacin da aka samu sauyi, ko da abin da aka kawo din shi yafi, sai ka kwana biyu kafin ka saba, saboda ka saba da wancan abu na farko da kake kai. Yanzu ya zo maka da canji, sai ka ga baka saba da wannan sauyin ba. To a hankali a hankali sai a zo a ga abin ya zama normal, babu wata matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Da haka duk wanda yake buƙatar ci gaban karatun wancan darasi na Alfiqhul Muyassar ranar Asabar, sai ya tarbe mu masallacin Nurul Huda insha Allah. Sai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a nan. Sannan wanda bai da damar zuwa can kuma, an sani muna turawa darussan da muke duka, muna naɗar su, muna ɗaukan su da na'uran ɗaukan sauti, muna kuma turawa cikin yanar gizo. Kenan duk wanda yake da buƙata, ko ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar Telegram, zai samu darasin ya bibiye shi, ya saurare shi. Galibi ɗalibai da suke bibiyar karatuttukan mu ta wa'annan shafuffukan sun fi yawa fiye da wanda suke zama a gaban mu su saurara kai tsaye. Wanda suke bibiya ta wa'annan shafuffukan sun fi yawa. Shi yasa in mun yi darasi ba mu tura ba ma, sai an bugo ana ta tambaya, yau ba mu ga darasin kaza ba, ko an manta ba a dora ba ne. Sai mun ce a yau ba a yi ba ne. Wannan ya nuna cewa mutane suna bibiya, suna kuma karuwa. Kai ma sai ka shiga cikin irin wa'annan in har mutum ba zai samu damar halartar darasin ba a ranar Asabar insha Allah. Darasin da ya gabata mun zo ƙarshen fasali da yake magana akan alkalam fi khalqi kalamillah. Yau za mu tashi faslun fi naqdi aqwalil jahmiyya wal mutafalsifa, fasali da zai magana akan warwara akan maganganun jahamawa da falsafawa, in ta'abirin ya kyautu in faɗe shi da haka. Jahamawa su ne wanda suke kan aƙidar Jahamiyya, Jaham bin Safwan, wanda suke bibiyar darussan mu a kwana biyun nan za su ji mun yi munasaba ta kai mu zuwa ga yawan bayani akan wannan aƙida ta Jahamiyya. A karatun da muka yi wanda ya gabata na Lum'atul I'tiqad a masallacin Nurul Huda a ranar Litinin, mun yi magana akan wannan aƙida ta Jahamiyya. A karatun da muke na Alfurqan Bainal Haqqi wal Butlan ranar Talata a masallacin Anasi, shi ma munasaba ta kai mu kan wannan gabar magana akan aƙidar Jahamiyya. Kenan ba buƙatar tsawaitawa, duk wanda yake bibiyar karatuttukan ya ji bayanin da muka yi a taƙaice akan wannan aƙida ta Jahmiya. Aƙida ce da wani ya assa ko ya karfafe ta mai suna Jaham bin Safwan, wanda aƙidar an gina ta akan korewa Allah sifofi gaba ɗaya, ce Allah bai da sifa ko guda ɗaya, ba sa jingina wa Allah kowace irin sifa. Suna cewa zatun ne mujarradun an sifat, zati ne wanda yake ya kuɓuta daga sifofi, baya tare da kowace sifa. Sannan a wajen imani murji'a ne, suna cewa ko ka yi sabon Allah ba zai cutar da kai ba in kana da imani. Imani a wajensu mujarradul ma'arifa ne, da zaran ka san Allah, ka san manzon Allah, kai mumini ne, ko da baka bi su ba, ko da baka yi aiki irin na masu imani ba. A wannan ita ma akida ce gurɓatacciya. Bangaren kaddara kuma jabariya ne su, suna ganin duk abin da mutum ya yi Allah ne ya tirsasa shi, bai iya hana kansa. Haka dai aƙida ce da take cike da kwariɓi da kwamacala da baraɓaɓiya. To falsafa kuma abu ne sananne, wanda wata aƙida ce da ake da ita tun kafin zuwan musulunci, wanda mutanen Girka suka assasa ta, wanda asalinta an gina ta akan hankali, tunani da hankali. Mutum ya yi tunani da hankalinsa, abin da hankali ya yadda da shi ya karɓe shi, to shi ne daidai. Duk abin da ya saba wa hankali to sukan yi watsi da shi.
A cikin musulunci an samu waɗansu da suka yi ƙoƙarin shigo da falsafa cikin musulunci, ana kiransu falasifatul Islam, wai 'yan falsafa na musulunci, wanda suka yi ƙoƙarin cakuɗa tsakanin falsafa da musulunci, wanda a musulunci ba buƙatar falsafa. Amma tarjama littattafan falsafa da aka yi zuwa Larabci, shi yasa aka samu waɗansu daga cikin waɗanda suke da wannan ilimi na falsafa suka rungume shi, kuma suke ganin su musulmi ne, sai suka yi ƙoƙarin shigar da falsafa ɗin cikin musulunci. Wanda yana ɗaya daga cikin ɓannar da suke wa musulunci shine ƙoƙarin sa hankali a cikin nassoshi da suka zo na shari'a. Duk wani abu da ya saba wa hankali, to za a yi watsi da shi, ko kuma a yi tawilinsa, ko a yi tafwidinsa. Da haka idan Allah subhanahu wataala ya faɗi wani abu a Ƙur'ani ko ya sifata kansa da wata sifa, sai muka auna da hankalinmu, muka ga hankalinmu ba zai karɓi wannan abun ba, abin ya fi ƙarfin hankalinmu, to ko mu yi tawili ko mu fawwala ko kuma a yi watsi da abin. Musamman in hadisi ne, sai a raunana hadisin, ko a ce hadisin ahad ne, ko a yi watsi da shi a ce ya ci karo da Ƙur'ani, ko a ce ya ci karo da hankali, sai a yi watsi da shi. Domin su 'yan falsafa ɗin su ne ake cewa ahalul kalam. Kalam ɗin shine sa hankali cikin abin da ya shafi da sa baki da cece kuce a cikin abin da ya shafi nusus na shari'a, hukunce-hukunce na shari'a. To ana kiran su ahlul kalam, wanda suka yi ƙoƙarin wai haɗawa tsakanin nassoshin shari'a da kuma abubuwa da aka samu daga falsafa, a haɗa tsakaninsu. To a ƙoƙarin haɗawar ne kuma sai suka yi kuskuren gabatar da hankali akan nassi. Ibn Taymiyya ya yi musu raddi a littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql. Littafi ne mai kyau, cewa babu cin karo tsakanin hankali da abin da shari'a ta zo da shi. In dai shari'a ta zo da abu, to wannan abin da shari'a ta zo da shi baya cin karo da hankali. Kasancewar baya cin karo da hankali, kaga wannan ba buƙatar a ce a gabatar da hankali a kansa, ba wannan buƙatar, saboda ba cin karo tsakaninsu. In kaga hankalinka ya ci karo da nassi, to hankalin naka ne ya ci karo, hankalin naka ne bai nuna ba. Inda za a kawo wani wanda ya fi ka hankali, ya fi ka ilimi, shi zai gane ba cin karo. Kamar yadda tsakaninmu ma sai kaga wani ya karanta abu bai fahimta ba, amma wani ya zo ya karanta sai ya gane, saboda ilimin ba ɗaya ba, fahimtar ba ɗaya ba. To haka ɓangaren hankali, haka ba wani nassi da ya ci karo da hankali. Akwai abubuwa na gaibi wanda su ba za ka iya sanin yaya kaifiyar su take ba, shari'a ta zo da bayaninsu. Abubuwa da yake gaibu ne, boyayyen abu ne, wanda kai ba za ka iya gane yaya hakikanin lamarinsu yake ba, ma'ana yaya kaifiyar su take. Kamar siffofin Allah, ba za ka iya sanin yaya kaifiyar sifar Allah kaza take ba. Allah ya sifata kansa cewa yana da fuska, ba za ka iya sanin yaya fuskar Allah take ba. Ya sifata kansa yana da hannaye, ba za ka iya sanin yaya hannayensa suke ba, saboda ya kore kamantacceniya da duk wani abu da ka sani. Laisa ka mislihi shay'un, ba wani abu da yake yin kama da shi. To a irin nan in ka zo sai ka sifata Allah da abin da ya sifata kansa da shi, amma idan za a tambaye ka kaifiya sai ka kore kaifiyar, sai ka fawwala kaifiyar, ce kaifiyar ba mu sani ba. Kamar da Imamu Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum amma wal kaifu majhul. Daidaito abu ne sananne, a ce mutum ya daidaita akan kaza ko akan dabba ko akan gado ko akan raƙumi, abu ne sananne wannan. Amma shi daidaiton Ubangiji da yake ba irin na halitta ba ne, to sanin yaya kaifiyar nashi yake majhul ne, abu ne jahiltacce. Kuma wal imanu bihi wajib, imani da hakan wajibi ne. Kai imani Allah ya daidaita akan al'arshi wajibi ne, dan shi ya faɗa. Duk abin da Allah ya faɗa kuma wajibi ne kai imani da shi. Yace wasu'alu anhu bid'a, tambayar kaifiyar yaya Allah ya daidaita akan al'arshi kuma bid'a ne. Yayi umarni aka yi waje da wanda ya tambayar. To wannan shine aqidar magabata. Yan falsafa da suka zo suka ce a'a, in dai har abu ya ci karo da hankali To dole za a gabatar da hankali a kansa. Hankali shine gaba, sannan a zo kan maganar nassi. A aƙidar salaf kuma nassi shine gaba, sannan a zo kan maganar hankali. In hankalinka ya saba wa nassi, to gabatar da nassi akan hankalinka. I imani da nassin, i aiki da nassin, ƙyale hankalinka. Daga baya ka gano ko kuma ka je ka yi tambaya, sai a sanar da kai wajen waɗanda hankalinsu ya fahimci lamarin. Sai ka je ka yi tambaya, fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma hankalinka ne ya gajiya, ba wai nassin ba ne ya ci karo da hankalinka. Babu cin karo tsakanin nassi da hankali. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya rubutu akan wannan, ya ce dar'u ta'arudul aqli wan naql. To wa'annan jahamawan da yan falsafar suna da maganganu da suke yi wanda ya saba wa shari'a, ya saba wa nusus na shari'a. To a cikin wannan fasali malam zai warware wasu daga cikin maganganunsu. Yace wa fil hadisi alladhi fi sahihaini an Juwairiya Ummul mu'minin, ya tabbata a cikin as-sahih. Aka ce sahih ko ya zama fi sahihaini ana ya ce fil hadisi alladhi fi sahihaini, a hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, duk da hadisin a Muslim kawai ya zo, Bukhari bai kawo shi ba. An Juwairiya Ummul mu'minin, daga Juwairiya Ummul mu'minin, matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Lamma kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min indiha, a lokacin da manzon Allah ya fita daga gurinta, summa raja ilaiha, sannan ya dawo gurinta. Annabi da safe ya fita har ya dawo kuma gurinta, sai ya same ta a gurinta, bata gusa daga gurinta ba. Fa wajadaha tusabbihu bi hasa, sai ya same ta tana yin tasbihi da tsakuwa da take kirgawa. Tana ƙirga tsakuwa tana tasbihi. Fa qala laha, sai ya ce mata, ma zilti wato munzul yau, biki gushe ba tun lokacin da tun wato tun farkon yinin yau da na barki a nan kina zaune, baki tashi daga gurinki ba, kina nan har yanzu? Qalat na'am, tace eh, tun lokacin da ka bar ni ban bar gurin ba, ina nan. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marratin, law wuzinat bima qultihinna منذ al-yawmi lawazanathunna. Yake ce mata, haƙiƙa na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayanki, ma'ana bayan na tafi na bar ki nan kina zaune kina ta tasbihi, har na dawo na samu kina yi. To na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, kuma na faɗe su salasa marratin, so uku na maimaita su. Law wuzinat bima qultihinna, inda za a auna wa'annan kalmomin guda huɗu da abin da kika faɗa tun farkon yini, munzul yaumi, tun farkon yini, abin da kika faɗa har zuwa yanzu, da za a auna kalmomin nan guda huɗu da na maimaita su so uku, lawazanat hunna, da sun rinjayi nauyin kalmomin da ke kika faɗa ɗin nan, ko kuma tasbihin nan da take gaba ɗaya, tasbihin da ta yi tun da safe har rana azhar ta yi kusa yi tana tasbihi. Annabi ya ce ya faɗi kalmomi guda huɗu kuma ya maimaita su so uku. Yadda za a auna su da tasbihin da ta yi tsawon yinin nan, da wa'annan kalmomin guda huɗu da ya faɗa sun nauyayi wa'annan kalmomin nata. An gane wannan? A cikin abin da ya gaya mata, tun da in na wuce ba zan iya dawowa ba, mantawa zan yi, ya yi mata faɗakarwa kuma akan kilgon da take yi da wannan tsakuwa ɗin. Ya ce ta yi da yatsunta ya fi muhimmanci, ta yi da yatsunta, saboda yatsun za su yi magana a ranar gobe kiyama. Yatsun nata za su yi magana a ranar gobe kiyama. Wannan shi yake nuna yin tasbihi da yatsu shine sunna. An gane, ka yi da yatsunka shine sunna. Idan tasbihi ne mai adadi wanda aka iyakance masa adadi, to sai ka kilga da yatsunka, ko kuma kai ne ka iyakance wa kanka, so nake in yi guda 1000, na yi alkawari zan yi tasbihi 1000, shikenan ka yi bakanci, ya zama dole. To sai ka zauna sai ka yi. An gane wannan? Sai ka kilga don kare zamo baka kai adadin abin da ka alkawarta ba.
To idan ka zo za ka yi lissafi, to ka yi lissafi da yatsunka, domin duk wani tasbihi da shari'a ta iyakance maka, in dai shari'a ta masa iyaka, to babu tasbihin da ya wuce 100. An gane? In dai shari'a ta masa iyaka. In dai kuma zai wuce 100, to shari'a ba ta iyakance ba, sai abin da kai kaga dama za ka yi. In kai wa kanka iyaka, kai kai wa kanka, amma babu iyaka. Duk tasbihin da ya wuce 100, to shari'a ba ta iyakance shi. Amma an samu su ina cewa tasbihi zikiri, in ce tasbihi wani zikiri ne khas, amma na ce zikiri zai ƙunshi kowane irin zikiri, hailala, kabbara, duk zikiri ne, kun gane? Yawa, duk zikirin da Allah ya yi masa iyaka, shari'a ta zo ta yi masa iyaka, to ba wanda ya wuce 100. To in ko 100 ne za ka yi don kar ka wuce iyakar shari'a, za ka iya lissafa su da hannu. An gane ko? Za ka iya lissafa su da yatsunka. Za ka ba buƙatar sai mutum ya ɗauki wani na'ura ko carbi ya ja, saboda yatsunka za ka iya, kuma shi ya fi lada. Sannan kuma su za a yi ma yatsun tambaya, ko kuma yatsun za su yi magana su bayar da shaida a ranar gobe kiyama. Yatsunka za su yi magana a ranar gobe kiyama. Amma duk da haka, idan mutum ya zamo dankali ne shi, ba zai iya riƙe lissafin ba, da ya faro sai ya rikice, yana son ya yi 100, da ya yi 50 sai ya rikice, kwakwalwar duk ta rikice. Ba laifi ya yi amfani da na'ura ko carbin ko na'ura da za ta riƙe adadin da yake son ya yi, kar ya wuce adadin shari'a. To da shari'a ta yi iyaka, to kar ya wuce. Da in ya wuce, to sai ya zama ba zai samu lada ba, da akwai buƙatar ya kiyaye adadin. Kenan sai ya zama carbi a wannan lokacin wata na'ura ce kawai da zai yi amfani da ita don ta taimaka masa ya yi wani abu da shari'a ta shar'anta masa, kar ya wuce. Kuma in ya so ya yi da yatsu, ba zai iya ba. Amma in mutum zai iya da yatsu, in mutum zai iya da yatsu, to ba daidai ba ne ya yi da mai da carbi, ko da bai ɗauke shi a matsayin ibada ba. Me yasa? Saboda shari'a ta karantar da mu yin abin da ya fi al'afdal. A gane ko? Mutum ya yi abin da yake mafifici. Yahudawa da suka zaɓi abin da yake makaskantacce a kan mafifici, Allah zargin su yi: a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Za ku musanya abin da yake ƙasa ta fuskar ni'ima akan abin da ya fi shi alkhairi? Sai Allah ya zarge su akan wannan. Ashe ba daidai ba ne kai amfani da carbi alhali kana iya yi da yatsu, saboda yi da yatsu yafi. An gane wannan? Amma idan mutum ya riƙi carbin a matsayin ibada, ya ɗauke shi a matsayin wata hanya ce ta bautar Allah, ibada ne shi kan shi carbin, ya ba shi wani matsayi a addini, to wannan ya zama bid'a. An gane ko? Ya zama bid'a in dai ka ba shi matsayi, kana ganin shi kan shi carbin wani yana da wani muhalli, yana da wani matsayi, dan baya da wani matsayi a addini. Da shi da bayron nan ba bambanci. Carbin amfani za ka yi da shi kawai ka yi rubutu. In ka gana ma za ka karya shi, ka gana ma ka jefar da shi. Yanzu bayron nan ina rubuta ayoyin Qur'ani da shi, yanzu da na jefar da shi a shadda, za a rubuta min zunubi? Haka in ka jefa carbi a shadda, baka da zunubi. Na fatan fahimta. In ka ɗauki carbi ka jefa shi a shadda, baka da wani zunubi, saboda ba da alaƙa da addini. Ka jefa shi shadda, ba ka yi laifi ba. Yadda ka san in ka jefa bayron nan baka da laifi, to shi ma haka. Alhali ina rubuta ayoyin Qur'ani da shi, yana taimaka min, wasila ce, ina rubutu da shi, to shi ma carbi haka. Amma in ka bashi wani matsayi a addini, shikenan ka faɗa bid'a. To wannan shine rikicin malaman da suke magana akan me? Akan carbi. Kwanan nan na ji an kaure ana ta yi akan abin da ya shafi carbi. Yakan zamo bid'a in ka ɗauke shi addini. To shine a nan sai yake ce mata kalmomin guda huɗu da ya faɗa, wanda ya ce da za a auna da tasbihin da ta yi gaba ɗaya, da sun nauyayi wannan, da sun nauyayi tasbihin da ta yi, su ne subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi midada kalimatihi. Tsarki ya tabbatar wa Allah, shine tasbihi kenan, yawan adadin halittarsa, ma'ana yawan adadin tasbihin, yawan adadin halittarsa. Subhanallahi Sarki ya tabbatar wa Allah zinata arshihi, daidai da nauyin al'arshinsa. Subhanallahi, tsarki ya tabbatar wa Allah rida nafsihi, rida nafsi ai abin nan ma yarda, rida nafsihi ma'anansa abin nan qadaru ma yarda, qadaru ma yarda nafsuhu ko qadaru ma yardahu nafsuhu, gwargwadon abin da ransa ya yarda da shi subhanahu wa ta'ala, shine ma'ana rida nafsihi. Subhanallahi, yawan gwargwadon abin da ran Allah zai yarda da shi, abin da Allah ya yarda da shi a ransa. An gane ko? Allah yana yarda da abu, za ka yi ta abu har ya yarda da shi, za ka yi abu kuma ya yarda da shi. To tasbihin da gwargwadon abin da Allah ya yarda da shi, ma'ana da gwargwadon yawan adadin abin da Allah ya yarda da shi, shine rida nafsihi. Sannan ya ce subhanallahi midada kalimatihi, sannan tsarki ya tabbatar wa Allah midada kalimatihi. Kalmar midada ɗin nan wasu da suka ce ma'ana mislaha fi annaha la tanfadu. Subhanallahi, yawan adadin kalmomin Allah, kalmomin Allah kuma ba sa karewa, ko suna karewa? Ba sa karewa. Walau anna ma fil bahri, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqla ko aqlaman wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Na tsani in ji aya ba wanda ya taimako, ai sai a taimaka, sai wani ya turo kuma ga alamomi nan na ganin su. Kana jin malami ya ɗauko aya yana ɗan tsatsayawa, sai ka taimaka mashi ba, a ji tsoron Allah. Inda a ce abin da yake ban ƙasa gaba ɗayan nan na itatuwa alƙalumma ne, a mayar da su alƙalumma. Sannan kogin nan da ya zagaye duniya gaba ɗayanta, a linka shi ya kai kogi har guda bakwai, a linlinka kogunan su zama kogi guda bakwai, a mayar da su tawadiya, a yi ta rubuta kalmomin Allah, ma nafidat kalimatullah. To kalmomin Allah ba za su ƙare ba, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Kullau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Da a ce kogi za a mayar da shi tawadiya don rubuta kalmomin Ubangiji na, to da kogin ya ƙare kafin kalmomin Ubangiji na wasu ƙare. Ko da an zo da wani kogi irinsa a matsayin ƙari, shi ma sai ya ƙare. To nan da Allah ta'ala ya ce midada kalimatihi, ma'ana yawan adadin kalmominsa da ba su da iyaka, wanda ba sa ƙarewa. Wasu kuma suka ce ai aw misluha fil adad, ko ana nufin yawan kalmominsa ta fuskar adadi, adadin da ba wanda ya san iyakarsa sai Allah subhanahu wataala. Midad a nan sai zama masdar ne bi ma'anar ma'dud. An gane, shine ma kasura bihi shay, abin da wani abu yawa da shi. Suka ce abin da ake nufi da shi almubalaghatu bihi fil kasra, ana nufin kai makura wajen nuna yawan tasbihin. Shi yasa manzo da ce wa midada kalimati, ya nuna kai makura wajen yawan adadin tasbihin. Ina son tasbihin nawa ya zamo yawan adadin kalmominsa. Yace hadisin yasa lamba, ya ce sahihun, hadisi ne ingantacce. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2726 na 79 a babin da ya zo fi zikiri wa du'a, a cikin kitabu zikiri wa du'a. Malam ya ce wa laysa fi sahihaini, hadisin bai zo a Bukhari da Muslim ba, kamar yadda kama wahama al-musannif rahimahullah, kamar yadda mawallafin littafin ya samu wahami, shine Ibn Taymiyyah, da ya ce fil hadisi alladhi fi sahihaini, ko haka ya ce, hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, amma hadisin bai zo a cikin Bukhari ba. Wa qad rawahu Ibn Abbas, Ibn Abbas ne ya ruwaice shi an Juwairiya, daga Juwairiya, Muslim kadai ya ruwaice shi. Sannan ya zo da wata siga: subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi, sarki ya tabbatar wa Allah haɗe da gode masa, adada khalqihi, yawan adadin halittarsa, wa rida nafsihi, da gwargwadon yardar ransa.
Wa zinata arshihi, da gwargwadon nauyin al'arshinsa, wa midada kalimatihi, da gwargwadon yawan kalmominsa. Ya zo da wannan lafazin. To wannan tasbihi kaga wata hanya ce manzo Allah ya ba mu da samun ladar tasbihi ba tare da mun yi amfani da yawan adadi ba. An fahimta? Idan ka karanta tasbihi da wannan lafazin so uku, sai ya zamo yawan ladan da zaka samu ko nauyin tasbihinka ya fi wanda zai zauna ita subhanallah, subhanallah, subhanallah tun safe har rana. In ka faɗa da wannan lafazin, subhanallahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, kama mai taso uku, to kaga wata hanya ce manzo Allah ya ba mu ta samun mai ladan tasbihi mai yawa in mutum ya faɗa da wannan lafazin. Ko ba a hana kai ta tasbihin ba, a hana ba a ci aka in kai uku kuma dole sai ka tsaya daga nan, ba a yi maka iyaka ba. Shi cewa ya faɗa so uku, to in ka faɗa so uku, in ka faɗa so uku za ka samu wancan ladan. In kuma ka ƙara, ladan ka zai ƙaru, don ba a nuna, ba a samu, babu dalilin da ya nuna a iyakance iya daga iyana. An gane, lafazin da hadisin ya zo bai nuna iyakancewa ba, haka za ka iya faɗa sama da haka. To hadisin sai wala ce fihi fawaidu taruddu alal jahmiya wal mutafalsifa. A cikin hadisin akwai fa'idodi da suke yin raddi ga jahamawa da 'yan falsafa. Minha, daga cikinsu, qauluhu, faɗin manzo Allah da ce zinatu arshihi ko zinata arshihi, yadda ya zo a hadisin. Tasbihi yawan nauyin ko abin nan da nauyin al'arshinsa, gwargwadon nauyin al'arshinsa. Wa zalika fi ma'rad at-ta'zim li wazn al-arsh. Ya faɗi wannan a yayin bijiro ko kuma a yayin da ake bijiro da girman al'arshi ko girman nauyin al'arshi. An faɗe shi fi ma'rad at-ta'zim, a mabijira ta girmamawa, a yayin bijiro da girmamawa liwazni al'arshi, ga nauyin al'arshi. So ake a nuna girman nauyin al'arshi. Shi al'arshi halitta ce mafi girma a cikin halittu, shi yasa ya ce wa annahu a'zamul makhluqati waznan. Shi al'arshi shine mafi girman halittu gaba ɗaya ta fuskar nauyi. A cikin halittun Allah babu halittar da ta kai al'arshi girma. Al'arshi ya fi kowace halitta girma, kuma ba wani halitta da take sama da shi. Duk abin da yake sama da shi to sai zatin Ubangiji. Duk wata halitta ƙasa ga al'arshi take. Shine a sama duka, kuma shine mafi girma, kuma shine mafi nauyi a cikin halittun Ubangiji gaba ɗaya. Ya ce wa zalika yadullu ala thiqalihi. To kaga wannan yana nuni zuwa ga nauyin al'arshi, kama ja'at ba'd al-ahadisi bi thiqalihi, kamar da an samu wasu hadisai sun zo da bayanin nauyin al'arshi. Sun samu hadisai da suka zo suna bayani akan nauyinsa. Sai ce khilafan lima yaquluhu man yaquluhu min al-mutafalsifa, sabanin abin da mai faɗa yake faɗa daga 'yan falsafa, suke cewa innal aflaka wa ma fawqaha laysa bisaqilin wala khafif. Yan falsafa cewa suke wato falaki falaki da yake sama, al-aflak, falaki falaki da yake sama, duniyoyi da suke sama, wa ma fawqaha, da abin da yake sama da su, laysa bisaqilin wala khafif, ba su da nauyi kuma ba su da rashin nauyi. Ba a sifata su da nauyi, ba a sifata su da me, da rashin nauyi. Da ka so a wajen su al'arshi tunda a sama yake, to ba za a ce yana da nauyi ba, ba za a ce ba ya da nauyi ba. Laysa bisaqilin wala khafif, ba ya da nauyi, ba ya da kuma rashin nauyi. Sun faɗi wannan bina'an ala istilahin lahum, gini akan wani istilahin su yan falsafa da suke cewa as-saqilu ma taharraka ila safli. Duk abin da za a ce masa mai nauyi shi da abin da ya motsa zuwa ƙasa. Duk abin da ya motsa zuwa ƙasa, in an sake shi ƙasa zai yi, to shi ne ake cewa ake sifatawa da nauyi.
Ake cewa yana da nauyi. Duk abin da in kaga ya tsaya, wani abu ne ya tare shi, amma kana sakin shi in ba komai ƙasa zai yi. To wannan shi ake cewa mai nauyi. Wal khafifu, shi kuma abin da yake mara nauyi, ma taharraka ila fawqin, shi ne abin da ya motsa zuwa sama. Duk abin da in ka sake shi sama zai yi, to za ce baya da nauyi. Shi ne abin da yake da rashin. Yanzu leda in ka sake ta sama za ta yi, sai ta tashi sama. In ka hura balan-balan ka sake ta sama za ta yi, saboda ba ta da nauyi. Duk abin da zai motsa ya yi sama, to shi ake sifatawa da rashin nauyi a wajen 'yan falsafa. Abin da kuma zai motsa ya yi ƙasa, shi ake sifatawa da me? Da nauyi. Suka ce wa innal aflaka, ci to su wa'annan falaki falaki da suke sama, duniyoyi da suke sama, la tahbitu wa la tas'adu, ba sa yin ƙasa, ba sa yin sama. Kun gane? Inda za su yi ƙasa sai a ci sifata su da me? Da nauyi. Inda za su yi sama sai a sifata su da rashin nauyi. Sun ce to ba sa yi ƙasa, ba sa yi sama, a inda suke nan suke. Don haka ba za a ce suna da nauyi ba tunda ba sa yi ƙasa, ba za a ce ba su da nauyi ba tunda ba sa yi sama. Wa zalika, suka ce kuma wannan ya faru anna Allah amsakaha bi qudratihi, Allah ne ya riƙe su da kudrarsa, kama amsaka al-ardha fi maqarriha, kamar yadda ya riƙe ƙasa a matabbatanta, mali ilmi, tare da kuma masaniya, bi anna maqarra al-ajsami amrun adamiyyun, tare da masaniyar cewa matabbatar jikunkunna, duk abin da yake jiki ne ba sifa ba, to matabbatarsa amrun adami, wani al'amari ne da babu shi. Ba za ka ce matabbatar abu kaza guri kaza ne. Matabbatar jikunkunna wani al'amari ne adamiyun da babu. A ce wannan abin mustaqarru ne na kaza wanda zai tabbata a nan, babu. Laysa fihi ma yujibu ikhtisasu shay'in bihi duna al-akhar. Ce babu a cikin duk wani abu da yake jiki ne ma yujibu ikhtisasu shay'in bihi, abin da yake wajabta a keɓance wani abu da shi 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 kaɗai, duna al-akhar, ba tare da ɗayan ba. Misali a ce wannan matabbatar al'arshi ne banda kursiyi, suka ce babu wannan, shi kursiyi bai da tashi matabbata, bai da matabbatarsa. Kun gane? Wadda za a ce ta keɓance shi shi kaɗai banda kursi. To haka duk wani jiki yake a wajen 'yan falsafa. Suka ce ba wani abin da yake jiki ne da yake da wani mustaqar wanda zai keɓanta da shi shi kaɗai ba tare da wannan matabbatar ta zamo ta wani ba wanda ba shi ba. Duk inda ka tabbata, duk inda ka samu kanka, to wani ma zai iya samun kansa a wannan gurin wanda ba kai ba. To su a wajensu faɗin manzo Allah da ce zinatu arshi, abin nan a wajensu shi al'arshi baya da matabbata, sannan baya yi sama, baya yi mai, baya yi ƙasa. Al'arshi bai yi sama, bai yi ƙasa. To tunda bai yi sama ba za a kira shi da rashin nauyi ba, tunda kuma bai yi ƙasa ba za a sifata shi da me? Da nauyi ba. Ba za a ce al'arshi yana da nauyi ba tunda bai yi ƙasa. Duk abin da za a ce masa yana da nauyi sai abin da yake yi ƙasa. To wannan maganar me yake mata raddi a cikin hadisin da muka karanta? Ha, zinata arshihi. Ku riƙa kawo wuta. Zinata arshihi, me manzo Allah yake nufi a hadisin? Gwargwadon nauyin al'arshinsa. Ashe al'arshi yana da me? Yana da nauyi. To yanzu maganar manzo Allah za mu bi ko maganar molankan yan falsafa? Molanka na yan falsafa shi za mu bi ko maganar manzo Allah? Su sun ce al'arshi baya da nauyi, haka istilahin su ya nuna. Mu kuma manzo Allah ya ce yana da nauyi. To maganar wa za mu ɗauka? Maganar manzo Allah, al'arshi yana da nauyi. Ashe cewa aflak da suke sama ba su da nauyi, wannan ba gaskiya ba ne ba. Mun gane wannan? Domin daga cikin 'yan falsafa akwai waɗanda suke da aƙidar da ake kiranta al'adamiyya, ita ce na mali ya ɗan tsakuro. Anna maqarrar ajsami amrun adami. Akwai aƙida ta al'adamiyya, ana kiran su masu wannan aƙidar Ana kiransu nihilism, nihilism da Turanci, nihilism, kamar Darwinism, nihilism, wane ne ɗinsu, wane ne duk to suna ciki. Nihilism ake ce musu. Su ne al'adamiyya, su suna inkarin samuwa gaba ɗaya. Yawwa, ba wani abu na sa. Daga nan ne yan wahadatul wujud suka samu aqidan su ta wahadatul wujud. Su suna inkarin, su yan wahadatul wujud ca suka yi komai ma Allah ne, amma su da suka zo suka ce ba komai, suna inkarin samuwar gaba ɗayanta. Duk abin da ka gani, to wannan abin ba komai ba ne. Kun gane matsalar? Duk abin da ka gani to ba komai ba ne. Suka ce duniyan nan da muke gani da abubuwan da muke gani a duniya kawai natija ce ta mummunar fahimtar mu ta sa muke ganin sa a haka. Yanzu Mala Yahaya da nake ganin shi a matsayin Mala Yahaya, yana da hula, yana da ɗan gemunsa, kuma na san wasu abubuwa na ɗabi'unsa, yana son aure, da zama ya jawo aya da ta yi magana muminatin qanitatin. Kaga duk na san wasu abubuwa na to su a wajensu duka wannan abin ba haka ba ne, babu shi. Suka ce saboda kai yadda kake ganin abin, in wani ya zo, misali ne yanzu ba ina ganin ka da yadda nake ganin ka ba, to in tururuwa ce ba haka take ganin ka ba. Yadda nake ganin ka ba haka tururuwa take ganin ka ba. Kun fahimci wannan? Yadda ni nake ganin ka, tururuwa ita ganin ka take wani abu mai girma, wani katon abu take ga, kamar da kai in ka zo gaban dutse, wani katafaren dutse, ka kalle shi da girma, to in wani abu ya zo wanda shi kuma ya fi ga girma, ba haka zai gan shi ba. Suka ce to yadda kake ganin abin ba haka yake ba, kawai babu ko babu shi ma, kawai mummunar fahimtar ka ce ta sa kake ganin shi a yadda kake ganin shi. Inda wani abu zai zo ba kai ba, to ba haka zai gan shi ba. Inda wani abu zai zo ba shi ba, shi kuma ba haka zai gan shi ba. Ashe ƙarshe dai abin babu shi, tunda kowa yadda yake ganin shi daban. Inda abin akwai shi, da kowa ganin shi zai yi yadda yake. Amma kasancewar ni in na zo ga yadda nake ganin shi, wani in ya zo, wata halitta in ta zo kuma ba haka za ta gan shi ba, ko ta gan shi da girma ƙwarai, ko ta gan shi da rashin girma. To suka ce kenan ya nuna abin gaba ɗaya ma babu shi. Sannan abin da ya shafi ɗabi'u, halaye, ɗabi'u, halayen kirki, halayen banza, cewa ɗabi'ar kirki alkhairi ko kuma ɗabi'ar gaskiya ta fi ɗabi'ar ƙarya, duk suka ce wannan shi ma ba haka ba ne. Ba fifiko tsakanin halaye, da ƙarya da gaskiya duka ɗaya ne, ba bambanci a wajensu. Sannan ba wani abu wai shi ma'arifa, a zauna a ce abu kaza ilimi ne, abu kaza ma'arifa ne, kaza, duka suka ce babu. Sannan suka ce alhayatu la ma'ana laha wala hadaf, ita rayuwar da muke yi ɗin nan ba ta da wata ma'ana, ba ta da wata manufa. Abinda Allah ta'ala ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda, suka ce a'a, kawai rayuwar da mutane ko halittu suke yi ba ta da wani hadafi, ba ta da wata manufa. Kyauta da za ka yi ba za ta kai ka zuwa ga wata natija ba, ba wata natija. Ka ɗauki kyauta ka ba wani, to wannan kyautar ba za ta kai ka zuwa ga samun wata natija ba, ba wata lada da za ka samu, kuma ba wani halin kirki da za ka samu da ya fi wanda bai yi kyauta ba. Haka ayyukan kirki da mutum zai aikata da munanan ayyuka da wani zai aikata duka ɗaya ne. Allah ya taimu musu raddi, a fanaj'alul muslimina kal mujrimin. So a wajensu da musulmi da mai laifi da ɓarawo da mai sana'a a kasuwa duka ɗaya ne, ba bambanci. Sannan suka ce kuma bayan an mutu ba wata halitta kuma da za a sake maimaita halittar ta, halitta sabuwa. Kaga ƙarshe dai sai aka tike zuwa ga babu tashin kiyama. A ce wai za a sake maimaita halitta a wannan duniyar ko a wata duniya, suka ce duka babu wannan. To wanda su ake kira 'yan falsafa al'adamiyya, nihilism kenan. Suna da aƙidu da yawa, su kansu hawa-hawa ne. In ka bibiyi kara abin nan ɗin, ka koma ka karanci aƙidar ta, zaga aƙidar hawa-hawa ce, wata tana da bambanci da wata, sun kasu kashi-kashi. To wannan faɗa ta manzan Allah wa zinata arshihi tana musu raddi cewa al'arshi yana da nauyi. Wa minha qawluhu, daga ciki kuma akwai faɗin manzan Allah da ya ce rida nafsihi, yardar ransa.
Fihi isbatu nafsihi, a cikin hadisin akwai tabbatar da rai, ran Allah subhanahu wataala. Wa isbatu ridahu, akwai tabbatar da yardarsa. An gane, Allah yana da rai, rayayye ne, alhayyul qayyum ko rayayye ne, sannan kuma yana da yarda, yana yarda, yana da arrida. Wa inna ridahu laysa huwa mujarradu iradatihi, kuma yardansa ba ita ce tsagwaron iradarsa ba. Dan su cewa suke yi abin da ake nufi da yarda shine irada, sai su fassara yarda da irada. Irada kuma shine nufi, shine ya nufaci abu. Iradar Ubangiji kuma ta bambanta da yardarsa. Allah zai nufaci abu amma bai yarda da shi ba. An gane wannan kenan. Da haka Allah ya shi ya nufaci musu abin da imani, shi ya nufaci kafirci, da iradansa kafirci ya tabbata, da iradansa kuma imani ya tabbata. Da iradansa aka samu musulmi, da iradansa aka samu mai kafiri. Amma ya yadda da su gaba ɗaya? Bai yadda da su ba. Ya yadda da musulmi, ya yadda da imani, amma bai yadda da kafirci ba. Wala yarda li ibadihi al-kufru. Amma su suka ce duka ɗaya ne, sai suka mai da irada gaba ɗaya duka abu ɗaya ne. Duk abin da Allah ya nuface shi to ya yadda da shi. Shi yasa suka tafi akan aqidan jabariya, jahamiyya kenan. Shi yasa suka yi tafi akan aqidar jabariya, suna ganin duk abin da kai kawai Allah ya nufaci kai, da haka baka da laifi. In kai zina da iradar Ubangiji, in kai aure da iradar Ubangiji, da wanda ya aure da wanda ya zina duka ɗaya, kowa ya aiki ne da irada, kuma Allah ya yarda da abin, domin irada ita ce arrida, arrida ɗin shi ne irada. Kun gane ɓannar? To shi da na Ibn Taymiyya yake maida musu martani cewa anna ridahu laysa huwa mujarradu iradatihi, fa innahu qad qala, domin shi Allah ya faɗa a baya adada khalqihi, yawan adadin halittarsa. Manzon Allah ya faɗa a hadisin ya ce adada khalqihi, sannan ya ce warida nafsihi. To adada khalqihi, yawan adadin halittarsa, abin da ya halitta kenan. Sai ce wal makhluqu huwa allazi aradahu wa sha'ahu, shi kuma abin halitta shi da abin da Allah ya nuface shi, ya nufaci faruwarsa. Duk abin da Allah ya halitta to ya halicce shi ne da irada. Ku gane wannan? Amma maganar rida bai taso ba. Akwai abin da zai Allah zai halicce shi ya yadda da shi, akwai abin da Allah zai halicce shi kuma ba zai yadda da shi ba, ko bai yadda da shi ba. Yace falau kana ridahu huwa iradatuhu, inda yardansa din ita ce iradansa, a ce duka ɗaya ne, lakana muraduhu mawjudan, to da sai ya zama muradansa ai samamme ne. Da ita rida din sifa ce da take tare da shi subhanahu wata'ala, da sai ya kasance muraduhu mawjudan, da aka ba buƙatar ya sake cewa rida nafsihi, ta da ya ce adada khalqihi, ita kuma halitta ana yin ta ne tare da me? Tare da irada. To tun da irada din ita ce arrida, to ba buƙatar kuma a sake maimaita warida nafsihi kuma, to da duka abu ɗaya ne. Fa inna muraduhu qad wujida, saboda muradin nasa ya riga ya samu qabla hazal kalam, kafin ya furta wannan magana rida nafsihi. Fa innahu ma sha Allahu kana, daka abin da yake, yadda abin yake, abin da Allah ya so shi yake kasancewa, ko ya yadda da shi, abin da Allah ya nufata shi yake kasancewa, ko ya yadda da shi ko bai yadda da shi ba. Irada daban, rida daban. An gane? Yarda daban, nufi daban. Zai nufaci abu wa ba tare da ya yadda da shi ba, sai dan wata hikima ta shi subhanahu wa ta'ala. To dole a bambance tsakanin wannan, domin idan ka yadda rida shine irada, to zaka zama jabari, zaka zama jahami, mai aqidar jahamiyanci. Dole sai ka bambanta su sannan ka zama Ahlus sunna. Wannan bayani in ba a maka shi ba ya zaka yi ka fahimta? Dole muna da buƙatar wannan bayanin. Wa hadha kalam, ya ce kuma wannan magana yaqtadi anna rida nafsihi a'zamu min dhalik, yana hukunta cewa yardar ransa shi yafi girma min zalika, fiye da abubuwa na halitta da ya halitta. Wa min zalika, kuma yana daga cikin abubuwa da wannan hadisi ya zo da shi da ya saba wa jahamawa da 'yan falsafa, annahu jama'a baina rida nafsihi wa midadi kalimatihi. Annahu jama'a baina rida nafsihi wa midadi kalimatihi. Allah ya hada, ko manzo Allah ya hada tsakankanin yardar ransa da kuma mai yawan adadin kalmominsa.
Sai manzo Allah ya hada su a cikin hadisi guda ɗaya. Fa asbata rida wal kalam, sai ya tabbatar da yarda ya kuma tabbatar da magana, domin midad kalimatihi, kalimat ta hanyar magana ake yin su, daga alkalam ne, kalima, kalam ne daga magana, kalimatihi kalmominsa da ya faɗa subhanahu wa ta'ala. To sai a hadisi manzo Allah ya haɗa tsakanin yarda da kuma kalmomi, ya ce wato wace wa bidada kalimatihi, bayan ya ce wa rida nafsihi sai ce wa bidada kalimatihi. Yace wa rida mustalzimul irada, ita yarda tana lazimta irada, tana lazimtar irada. Duk inda aka samu rida to irada tana tare da ita, amma ba ko ina ba ne za a samu irada ya zama tare da rida. Ana iya samun irada ba rida, amma ba duk inda aka samu rida to tana lazimtar me? Irada, tana lazimtar irada. Wa in lam yakun huwa ainul irada, duk da rida din ba shine asalin irada din ba, suna da bambanci. Fa fihi isbatu kalamihi, sai zama a ciki akwai tabbatar da maganar Allah, cewa Allah yana magana. Wa ridahu, sannan akwai tabbatar da yarda Allah, Allah yana yarda, alladhi yatadammanu mahabbatahu wa mashi'atahu, wanda wannan yarda din ita take kunsar so sansa da kuma mashi'arsa. Yardarsa tana tare da sansa da mashi'arsa, abin da ya yarda da shi to abu ne da yake sansa kuma ya so faruwarsa. Da haka yarda ba shine irada ba, irada daban, yarda daban. Wa hata da sifatani, ya ce wa'annan sifofin guda biyu, ar-rida wal kalam ko kuma ar-rida wal irada, huma allatani ankarahum al-ja'd bin Dirham. Ar-rida wal kalam din ne, wa'annan sifofin guda biyu su ne abin da Ja'd bin Dirham yayi inkarin su. Ja'd bin Dirham shine malamin Jahami, shine awwalul Jahamiyya, ya ce shine farkon yan Jahamiyya. Ya sa lamba, ya ce al-Ja'd bin Dirham mu'addibu Marwan bin Muhammad, shine wanda yake ya karantar da Marwan bin Muhammad. Marwan bin Muhammad ɗaya ne daga cikin sarakunan daular Banu Umayya, shine sarki na ƙarshe ma da aka rushe. Al-mulaqabu bil himar, wanda shi Marwan bin Muhammad ana masa laƙabi da al-himar, suka ce likasarati hurubihi, saboda yawan yaƙe-yaƙensa sai ake kiran shi al-himar, ake masa laƙabi da wannan. Wa huwa awwalu man qala bi khalqi al-Qur'an. Shi al-Ja'd bin Dirham shi ne wanda ya fara cewa, farko wanda ya fara cewa Qur'ani halitta ne. Wa akhadha hazihi al-firya an Bayan bin Sam'an, kuma ya karbo wannan ƙaryar ne daga wani mai suna Bayan bin Sam'an. Wa akhadha Bayanu an Talut, shi kuma Bayan ya karbo wannan ƙaryar daga wani mai suna Dalutu an Talut ibn ukhti Labid bin al-Asam. Shi kuma Talut dan yar uwar Labid bin al-Asam ne. Labid bin al-Asam kuma shine wannan da yawa manzon Allah sihiri, wanda yawa manzon Allah sihiri. Kaga abin daga Yahudanci, Jahamiyanci daga Yahudanci ya samu asali. Allazi sahara annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yawa manzon Allah sihiri, an yahudiyin, shi kuma abin nan din Labid ɗin, abin nan Talut ɗin, ya samo shi ne, ya samo wannan aqida ne daga wani Bayahude bil Yaman, da yake garin Yaman. Wa qad qatalahu Khalid bin Abdullah al-Qasri. Khalid bin Abdullah al-Qasri shine wanda ya kashe Al-Ja'd bin Dirham sahibuhu bil Kufa. Fa qala fi khutbatihi, ya faɗa a huɗubarsa ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, dahu yaqbalu Allahu dahayakum, ku yi layya Allah ya karɓi layyanku. Fa inni mudahhin bil Ja'd bin Dirham, ce amma ni zan yi layya da Ja'd dan Dirham. Innahu za'ama anna Allah lam yattakhiz Ibrahima khalila, saboda shi ya riya cewa Allah bai riki Ibrahim a matsayin badadai ba. Walam yatakallam Musa, walam yukallim Musa taklima, kuma bai yi magana da Annabi Musa ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka daga wannan ɗaukaka mai girma. Thumma nazala, sai ya sauko daga kan minbari, fa dhabahu biyadihi, ya yanka shi da hannunsa. Ke shakara lahu Ahlus sunnati dhalik, malaman sunna sun yi masa godiya akan wannan yaƙin da yayi, dan kashe wannan bawan Allah ba karaman nasara bace ga musulunci. Wa kana dhabhuhu, ya kasance yanka shi din ya faru a shekara ta 124 bayan hijira. Ka duba Albidaya wan Nihaya, juz'i na 9, shafi na 351, Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Yace shine awwalul Jahamiyya lamma za'ama, lokacin da ya riya cewa anna Allah lam yattakhiz Ibrahima khalila, Allah bai riki Annabi Ibrahim a matsayin badadai ba.
Iz la mahabbata lahu wala rida, domin Allah baya soyayya, baya so, kuma baya yarda. Ya kore sifar yarda, ya kore sifar mahabba daga Allah. Walam yukallim Musa taklima, Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Wa an zalika nafatil mu'tazila, to daga wannan aqidar ne su ma mu'tazilawa suka kore an yakuna lahu fi nafsihi iradatun aw kalam. Suka kore Allah baya da irada, baya da kalam akan kansa. Suka kore wa Allah irada, suka kore wa Allah al-kalam. Mu'tazilawa duk wa'annan sifofin suka kore wa Allah su. Wala yaj'alu dhalika illa makhluqan fi ghairihi, ba su sanya wannan ba face wai abu ne da Allah ya halicce shi a tattare da waninsa. Sifa ta kalam ko irada ko kalam, Allah zai halicci irada tare da kai. Kai da ka motsa, to Allah ne ya halicci iradan tare da kai sai ka motsa. An gane? Kai da ka so ka yi aure, to Allah ne ya halicci iradan tare da kai sai ka yi aure, amma shi Allah baya da wannan sifa ta irada. To haka alkalam, Allah ne zai halicci maganar a tare da kai sai ka yi magana. Allah ne zai halicci maganar ya rubuta ta, mala'ika Jibril ya ɗauko ya sauko da ita a ce shi ne Alkur'ani. Da haka suka mayar da cewa Allah subhanahu wataala baya magana, maganar Allah halittarta, abinda ake dangana wa Allah na magana halitta ne, wanda shine Alkur'ani. Wa taqarraba minhum ta'ifatun min al-ash'ariyya, to sai aka samu wata tawaga daga aqidar yan ash'ariyya sai suka yi kusa da mu'tazila. Su kuma su mu'tazila su suka dan ragewa abin kauri, sai suka dan kafa tasu aqida ƙasa ga aqidar jahamiyya. Kun gane ko? Su mu'tazila sai suka dan rairayo tasu aqidar daga jahamiyanci, su ma ash'ariyanci kuma sai suka rairayo tasu daga me? Mu'tazilanci. Dan shi asalin Abul Hasan al-Ash'ari ba mu'tazili ne, shekara 40 yana kan aqidar mu'tazilanci. Lokaci guda ya baro aqidar ya dawo, yana son ya dawo aqidar sunna, amma kuma sai ya hada da ilmul kalam, ya hada da mu'tazilanci, abinda mu'tazila suke hujja da shi na hankali da abinda kuma nasoshi suka zo da shi, sai kuma ya fitar da tashi aqida. Da suka zo sai suka tabbatar da sifofi guda bakwai, sauran kuma duka suka yi tawilinsu. Shi ne ce wa taqarraba minhum ta'ifatun min al-ash'ariyya, wata tawaga daga ash'ariyya suka yi kusa da su jahamawa, kusa da mu'tazila. Fa asbatat al-irada, sai suka tabbatar da irada su asha'ira. Wa lam yaj'alu al-mahabbata war-rida sifatan illa al-irada, ba su mayar da soyayya da yarda ta zama sifa ga Allah ba in ban da irada. Irada kadai suka yadda ta zama sifar Allah. Wa asbatatil kalama, kuma suka tabbatar da magana cewa Allah yana magana, su a sha'ira din. Amma walam yaj'aluhu illa ma'ana wahidan qa'iman bi zatihi, amma ba su sanya maganar ba face wata ma'ana ce guda ɗaya, alkalam wata ma'ana ce guda ɗaya wadda take tsaye a tare da zatinsa, wadda take tsaye da zatinsa subhanahu wata'ala. Da haka baya yin ta da sauti, baya yin ta da harafi. Fawaqafu abin nan fawafaqu ahlal isbati fi ba'd al-haqqi, sai suka dace da ahlul isbat, wato mutane masu tabbatarwa Allah sifofi, fi ba'd al-haqqi, a wani sashi na gaskiyar da suke tare da ita, wal jahmiya, kuma suka dace da jahamawa fi ba'd al-batil, a wani sashi na bata, su ash'ariyya kenan. Sun dace da Ahlus sunna a wani sashi na abin da suka tabbatar wanda shine gaskiya, kuma sun dace da jahamawa a wani sashi na ɓannarsu da suka yi na korewa Allah sifofi, sai zama sun zama 'yan ruwa biyu. Wa min zalika, yace daga wannan abin da muka samu na martani ga jahamawa da 'yan falsafa a cikin wannan hadisin, annahu intaqala min sifatil makhluqi ila sifatil khaliqi. Allah kuma za Allah ya cirata daga ambaton sifar halitta zuwa ambaton sifar mai mahalicci. Intaqala min zikril makhluq, wato ya cirata daga ambaton sifar halitta zuwa ambaton sifar mahalicci wanda shine Allah. Fa zakara adadal makhluqat, sai ya ambaci adadin halittu. Halittu kuma menene? Halitta ne. Wa zakara, bayan ya ambaci rida nafsihi, rida nafsihi sifarsa ce, sifar Allah ne ko adada khalqihi, abinda rida nafsihi wannan sifa ce ta Allah. To kuma sai ya ce rata daga ambaton sifar Allah zuwa sifar halitta, sai ya ce adada khalqihi, ma'ana fa zakara adadal makhluqat, ya ambaci adadin halittu.
Wa zakara wazna saqfiha wa a'zamiha, sannan ya ambaci nauyin rufin abin da ya rufe halittu wanda shine al'arshi, wa a'zamiha, kuma ya ambaci mafi girman halittu wanda shine al'arshi. Kama fil hadisi sahih, kamar da ya tabbata a hadisi dan ingantacce. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, zalla ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus, idan za ku roki Allah to ku roke shi firdaus, fa innaha wasatul janna, domin ita ce aljanna mafificiya, wa a'la aljanna, ita ce mafi ɗaukaka a sama, wa saqfuha arshur Rahman, kuma rufin ta shine al'arshin Allah mai rahama. Rufin aljannan firdaus shine al'arshin Allah mai rahama. Sai ya ambaci al'arshi wanda halitta ne daga cikin halittun Allah, wanda kuma kaga yana yin martani zuwa ga waɗanda suke haɗe Allah da halitta su ce duka abu ɗaya ne da sauran abubuwa irin wannan. Wanda shi ne ƙarshen wannan fasali, wanda wannan hadisi na makaranta Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 2790, Kitabul Jihad wasiyar, hadisin Abi Huraira. Da haka dai babin ya kawo shi don ya yi martani ga wannan aƙida ta Jahmawa da kuma aƙida na falsafa. Babin da za mu shiga babi ne mai matuƙar muhimmanci. Faslun ya ta'allaqu bis sama, babi ne mai matuƙar muhimmanci. Ba zan tsakura muku ba, in mun zo za mu tashi daga kan wannan babin insha Allah. Yana da matuƙar muhimmanci babu. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.